Ana yawan cewa tafasa ruwa wata hanya ce ta kashe ƙwayoyin cuta da ke ciki. Shin yaya gaskiyar wannan magana? Ƙwararru a fannin lafiya sun ce tafasa ruwa na daga cikin hanyoyin tsaftace ruwa. Ruwan da aka tafasa yana taimakawa ya kawar da duk wasu nau'ukan cututtuka irin su virus, ƙwayoyin cutar da ke janyo rashin lafiya wato pathogen bacteria da Turanci, protozoa da dai sauransu. Kasancewar ba sa iya rayuwa a cikin tafasasshen ruwa. Da zarar tafasasshen ruwa ya kai maki 149 a ma'aunin Fahrenheit, wato 65 a ma'aunin centigrade, ƙwayoyin cuta suke fara mutuwa. Sai dai kuma tafasa ruwa na tsawon lokaci aƙalla minti 1 rigakafi ne mai kyau. Ko da yake ba wannan ne yake ba da tabbacin tsaftar ruwan sha ba, kasancewar tafasa ruwa kawai baya magance duk wasu batutuwa irin su sinadarai masu cutarwa, ƙarafa masu guba da wasu abubuwa masu fitar da guba da sauransu. A taƙaice dai, an amince cewa babu matsala tattare da shan ruwan da aka tafasa, to sai dai kuma bai kamata a ci gaba da amfani da wannan ruwan na tsawon lokaci ba, har idan akwai yadda za a yi.